Ki buɗe wayarki a gani mana. Ta manta ya kai mata gyaran waya. Da aka gyaro wayar kuma aka yi kuskure, ba security, kuma da data a cikin wayar. Yana kunnawa sai ya ji ɓuririn ɓuririn ɓuririn, message yana shigowa, ɓuririn ɓuririn ɓuririn. Ya ce kai, ya ce wannan mata busy haka take. Yana shiga group ɗinta na WhatsApp, tsautsayi, Allah raba mu da tonan asiri malam. Tsautsayi sai dab ya danna wani guri. Yana danna sai ya ga ashe saurayinta ne da take hira da shi suke chatting. Ya yi ta neman ta bai same ta ba. Last history na chatting ɗin da suka yi, kawai sai ya ganta tsirara, ta ɗauki hotonta ta haska masa. Sun yi alkawari da shi cewa in ta haihu za ta kashe aurenta, shi ya aure ta. Kayi min alkawari? Ya ce a ƙwarai ku momi, in kin fito sai na aure ki. Wannan matarsa ce. Ya je ya nuna mata, ta fashe da kuka, wai sharri aka mata. Ya ce a wani irin renin hankali, gashi a waya. Ya kwafe duk abin gaba ɗaya tura a wayarsa, ya nuna wa iyayenta. Kun san me iyayenta suka ce? Su ba sa son sa ido akan yarsu. Wani ma da in rena mai hankali sai ya ce to kai me ya kai ka na zuwa ka je ka buɗe mata wayarta? Ai wai uban dan boko ne, ai wai shi wai dan ka'ida ne. Wai me ya kai ka na zuwa ka je ka buɗe mata wayarta har ka je ka gano abin da zaka gani? Na ce kaga ya gama rena ka. To kuna da matsaloli akan mu'amalar ku da wayoyi. Don haka don Allah ina ba da shawara kamar haka akan waya. Ki waya mai kyau, mai girma, amma wayar ki kar ta fita mai gidanki tsada inda hali.